إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ba haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cikin yardar Allah yau za mu tashi akan darasi na 36 a cikin wannan littafi mai falala da albarka na Umdatul Bayan fi ma'rifati furud al-ayan, wato sharhi ne na muktasar na harshakin malami Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. To idan ba manta aka yi ba, darasinmu na ƙarshe na baya, wance inda muke muna nan a cikin abin da ya danganci wato sha'anin wanka. Ana magana wanka na shari'a wanda ya danganci wankan janaba, wankan haila, wanka na biki. To duka wannan su ake batu, da kuma sauran wankaki da mun ɗan shafi kansu kaɗan. Amma dai muhimmin abu, malam yana ta bayani dangane da abin da ya shafi janabar mutum, tunda shi fasalin yana magana ne akan abin da ya danganci janaba ɗin. Domin yi bayani kan abin da ya shafi farillan alwala, afwan, farillan wanka, sunnoni na wanka da kuma mustahabbai na wanka. Duk abin da ya kamata malam ya yi bayani a kansa, malam ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. To abin da za mu tashi a kansa shine batun cewa wa man nasiya lum'atan aw udwan min ghuslihi badara ila ghuslihi hina tadhakkurihi walau ba'da shahr wa 'ada ma salla qablahu wa in akharahu ba'da dhikrihi batala ghuslihi fa in kana fi a'dha'i al-wudu'i wa sadafahu ya ce ghusl al-wudu'i ajza'ahu. Mala ya ce ban nasiya lum'atan, duk wanda ya manta lam'a, yanzu sai kai wankan nan amma a ƙarshe sai ka bar wani gurbi, wani alama, bai samu ruwa ba, abin da ake kira lam'a kenan, wanda dama mun yi bayanin sa a fannin alwala. To sai mutum ya manta. Mantuwa ta sha bamban da ganganci. Ya manta da gangan ko ya bari da gangan, amma wannan sai ya manta, to mantuwa ce, shari'a ta ɗauke wa mutum wannan, wato tana masa ahuwa a kai. To me hukuncin abin da zai yi idan ya zama ya manta lam'a aw udwan ko kuma wata gaba guda min ghuslihi daga wankansa, badara ila ghuslihi, to sai ya dawo wato wajen da ya wanke ɗin na hina tadhakkurihi, a lokacin da ya tuna shi. Yanzu ya tuno, ta yara suka ce na tuno ban tuno ba. Eh, to ya tuna, don haka sai ya dawo a lokacin da ya tuna ɗin nan. Mala ya ce walau ba da shahari, ko da bayan wata guda ne cif, sai Allah ya sa sai ya tuno. Ta rana kawai yana ‘yan abubuwansa. Wannan yana faruwa sau da yawa. Bayan ka yi ibada tsawon lokaci, sai ka tuna rana kaza ko lokacin da aka yi kaza da na yi kaza ɗin nan, to sai ya zama na cewa kuma kaza fa an samu tangarɗa. To shine cikin hukuncin da malam ya bayar, ya ce ko da ya tuna bayan shekarar nan, ba dara, sai ya yi kome ya dawo. Ma'ana zai yi gyara kenan, zai gyara wannan abin da ya zamanto cewar ya manta da shi ko kuma bai aikata shi ba, to yanzu kansa zai dawo. Sannan wa adama salla qablahu, sai kuma ya maida abin da ya sallata gabaninsa. Aiki ja ce, to yanzu zaka dawo da abin da ka sallata wata guda. Inda ya ce walau ba da shahar, ko da bayan shekara ne, bayan wata. Saboda haka mutum sai ya dawo ya sake. To wannan duk yana nufin lokacin da mutum zai gabatar da ibada ya dinga tara hankalinsa wuri ɗaya. Ita kanta mantuwar wani lokaci tana zuwa ne da ganganci irin na mutum, wato sakaci ko yawan wasa. Shi yasa da yawa yawan wasu abubuwa na ladabtarwa da Imamuna Malik yake yi, to yana da alaka da irin wannan. Cewar ya za ka zauna ibada wasa ce, ya za ka dinga wasa da ibada? Da misali mu ɗauka kamar abin da ya shafi azumin watan Ramadan. Hadisi ya tabbata cewar wanda ya manta ya ci da mantuwa, ya ci ya ƙoshi, saboda haka Allah ne ya ci da shi, shayar da shi, babu wani abu a kansa. Amma a Malikiya kana da ramuwa guda ɗaya, da haka bayan sallah mutum zai ramu wannan guda ɗayar, saboda ai ba a yi wa ibada wasa, ba a yi wa ibada ganganci. Wannan kuma ya yi daidai, saboda ba daidai ba ne mutum ya zauna yana wasa da al'amarin da ya shafi ibada. To da haka wa adama salla qablahu, sai ya mai da abin da ya sallata gabaninsa. Wa in akarahu ba'da dhikrihi, idan ko ya tuna shi wannan kai sai ya jinkiri bayan ya tuna. Tunda malam ya nuna can ya gaggauta, ya yi firgigita ya koma ya je ya yi abin da ya dace. To yanzu sai ya tuna, wannan kuma hukuncin ya saba da wancan. Da ya tunan sai shakulatin ɓangaro da wannan abin, ya ɗan yi wasa da shi, ya yi biris, ya ci gaba da al'amuransa. To in dai har ya yi haka ba da zikirhi bayan ya tuna, batala ghusluhu, wankansa ya lalace, wankansa ya tashi daga aiki, ma'ana sai sabon wanka kenan, sai ya canja. Fa in kana fi a'dha'il wudu'i, mana ya ce idan ya zamana cewar a gaban alwala ne, wasadafahu, sai ya zamana wasadafahu ghusl wudu'i ajza'ahu, sai ya zamana wankewar alwala da yayi, tunda an siffanta yanda za alwala, to wannan ruwa sai na alwala sai ya zamana cewar ai ya wanke wurin, to wannan ya wadatar da shi, ba zai ce dan a wanka ya bar wannan wurin, to don haka shi ma ko harkar ta lalace ko kuma lamarin sai an sake dawowa, a'a, tunda ruwan ya riga ya taɓa, to wannan ya wadatar, babu matsala cikin yardar Allah. Musuluncin kenan, daɗi ne da shi, sauƙi ne da shi, kuma gata ne gare mu. Wallahi gata ne gare mu. Shi yasa ake son mutum ya dinga tara hankalin sauri ɗaya. Ko muhimmin abu da ya kamata mu gane, addinin nan ko ibadan nan ita take zaune da mu, don ita ta kawo mu, kuma ita za mu gama mu tafi, mu riƙi guzuri da ita. Yawwa, Allah ya ce ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri guzurin tsoron Allah. Saboda haka sha'ani na ibada ba abun wasa ba ne. Allah bai halicce mu don wasa ba, bai halicce mu don mu zo mu ta ɓata lokacinmu da hayaniya da musu da zage-zage. Komai na mai zamanto mai amfani ne, lokaci tsada ne da shi. Kwanan nan dai gashi nan shekarar bature ita ma ta tattara nata ya nata, 2022 zero ta tafi. Yanzu gashi mun shiga 2023, yau magana ake wata tuni kun ga ya raba. To haka abin yake tafiya. Shi yasa idan baka yi taka tsantsan ba, ka tarere lokacinka, ka ribaci lokacin, wallahi sai dai ka ji shikenan wata rana sai ka ji ana cewa ya fi rasu, ana gayyatar jana'iza. Wannan ko ne ko kai ko so ko mu duka ba wanda za a bari. Eh, kullu man alaiha fan. In dai wannan ƙasar ce wanda duk yake taka ta, to wata rana sai an ɗauke shi an je an binne, lokacinsa ya zo. To mu yi amfani da damar mu. Lafiya Allah ya baka, ke jin lafiya, ba wanda ya kai ka, wallahi kar kai wasa da addininka. In ƙarfi kake ji, kar kai wasa da wannan ƙarfin, wata ni'ima ce da Allah ya baka, yi amfani da ita kafin damar wannan Wannan ni'imar ta ƙarfin, domin wata ratan ana matashi ƙaƙƙarfa, jajirtacce, gwani, to wata rana fa ya sai duka ji shi ma yana cewa da da ne wallahi da ka sha mamaki. To lokaci ya wuce, eh, yanzu ba da ba ne, ƙarfin ya ƙare, eh, jajircewar babu ita, gwanintar babu ita, komai ya riga ya tafi. To ya kai a lokacin da kake da wannan damar? Haka in mulki ne, ya amfani da mulki, ƙarfin mulkin da Allah ya baka, ba ka yi wa mutane abin da ga dama ba. Ka lankwasa su, ka tankwara su, ka wahalar da su, ka kware su, ka zalunce su, ka cutar da su. Suna son sarara amma abu ya gagara. Jin daɗi sai kai, isa sai kai, tsaro sai kai. A'a, lokacin zai wuce maka, domin shekaru ne aka ɗiban maka, sai ka ji ana khabar kana, ai da an taɓa yi, labarin ya wuce. To me kai, me ka tsinana? Ga tuhuma kuma na can na jiran mutum a gaban Allah. Dole ka gani aya take cewa waqifu, kai ku tsaye da shi, innahum mas'ulun, akwai tuhuma a kansa, sai yayi bayani. Dole mu ji wani tsoron wannan ranar. Allah ta'ala ya samu cika da imani. To lallai mu kula, kada mu yi wasa da ibada. Ibada sha'aninta a'a yana da girma, al'amarinta babba ne. To da haka idan ya kasance akan gaban alwala ne, akan gaban alwala, sai ya zama da wannan wankewa na alwala, ma'ana alwalar da kai, to ya sadar da wurin, ya wanke wurin, to wannan ajza'ahu, wannan ya isar masa, kai ma ya isar maka, ni ma ya isar min. Wannan babu wani haufi a kai. Kun ga alwala ko wankan nan bai samu tawaya ko an samu lam'a wadda za a dawo a sake yi ba. Waɗannan abubuwa su ne na gwari-gwarin da malam yake domin mutum ya gane. Duk daƙiƙancin matashi ko baligi zai fahimci abin da malam yake nufi. Yawwa, in an samu matsala ga yanda za ka yi. A baya ka tuna, dawo ka gyara. In ya ɗau lokaci, ga yanda za ka yi gyaran ka. Idan bai ɗauki lokaci ba, ga yanda za a yi. In kai shakulatan ɓangaro da lamarin, saboda haka ka samu tangarɗa, wanka ya lalace, shi ma ya bayyana maka ya ce ga yanda za ka gyara. Idan ku an yi sa'a, alwalar da ka yi ta riga ta samar da wannan abin da ake so, to huta roro. Don haka an hutar da kai, ka hutar da shari'a kai ma. A zauna lafiya. Allah ya samu dace. To sai malai ya ce faslun, ga kuma fasali wanda yake maganar me ya ce la yahillu lil junubi dukhulul masjidi wala qira'atul qur'an illa al ayata wa nahwiha lil ta'awudh wa nahwihi. Fasali ne zai bayani akan cewa baya halatta ga wanda yake ɗauke da janaba. Janaba ta samu mutum ta hanyar saduwa ko ta hanyar mafarki ko ma dai ta wace hanya dai, in dai an samu janaba. In an tuna a fasalin wanka ya yi bayani me yake tabbatar da wannan janaba. To wannan janaba idan ta faru, me ita ce baya halatta a gare shi dukhulul masjid, ya je ya shiga masallaci. Wala qira'atul qur'an al-azim, haka ba zai karanta alqur'ani mai girma ba, ya kinkimo shi ya riko shi, a'a, kada ya ɗauko, kada ya ɗauko. Illa al-ayata, sai dai idan wata aya ce, wa nahwiha da makamancinta, lil ta'awudhi, wannan dan neman tsari, wa nahwihi da kuma makamancin haka. Idan wannan ne babu matsala. Ma'ana wani ɗan yanki, wani ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, cewa wai juzul junubi, ya halatta ga wanda yake da janaba min ghairi khilafin, ba tare da wani saɓani ba, an ya qara al-ayata wa nahwiha, ya karanta aya ko makamancin ayar. Misali kal ayataini wa thalathu, kamar aya biyu, kamar aya uku, li ajli ta'awudhi wa nahwihi, domin neman tsari da makamancin haka. Kan ruqya, kamar wanda yake yaro zai ruqiya ko yayi tofi, yana neman ko nan gabarsa ta kama Ya kama ya karanta wata aya ko ya tofa da sauransu. Haka wajen kafa hujja ma ko tabbatar da gaskiya. Kamar kaga zai wazantar, ya ga wani abu yana ba daidai ba, saboda haka shi kai ai Allah ya ce kaza, to wannan babu komai. Eh, ba komai wannan. Amma in ba haka ba, to ba zai halatta ba, kamar yadda malai ya faɗa, ya je ya shiga cikin masallacin ko kuma a ya zo ya dinga ɗaukar alƙur'ani. To ma an banda ma abansa shi, na'am. To don haka abin da malam da yake bayani a nan, cewar in dai mutum yana da wannan janaba, shigarsa masallaci ko kuma karatun alƙur'ani, karantawa ko kinkima, to taka tsantsan. Kuma ma na menene kai yanzu da wannan ma matsalar ta same ka, ai gara ka je ka kintsa. Menene naka na kai ta yawo da datti a jiki ko? Amma idan mutum ya je wankansa ba ya huta ba, kai ma sai ka fi jin ƙarfi a jikinka. Duk lokacin da janaba ta samu mutum da ya yi wanka, ai shari'ar daɗin ta kenan. Kana yi za ka je yanayinka, nutsuwarka, ƙarfin gwiwarka ma ba ɗaya yake da wanda yake shi bai riga tsarkaka ba. So da haka da mutum ya samu haka ya same shi, to ka yi don saboda ko babu komai za ku raba hanya da shaiɗan. Eh, za ku raba hanya da shaiɗan. Saboda a yadda yawa su 'yan kulumboto, kamar yadda ma dai ake bayani, masu sihirce-sihircen nan sun fi auna mutum lokacin da babu tsarki a jikinsa. To kaga kamata ya ma mutum ya dinga zama da tsarki, tunda alwala tana daga cikin abin da take ba mutum kariya daga sharrin masu wannan sihirce-sihircen. Idan ana jifan mutum inda yana cikin alwala, Allah ya yarda wannan sihirin ba zai kama mutum ba. Yana ɗaya daga cikin abin da za mu gane haka bisa hujjar da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai kwanta bacci yana alwala, kuma ya sunnanta mana in za mu kwanta saboda haka mu yi alwala. Duk wannan musibin saboda haka sai dai ka dinga jin labarin su ana ce an yi, amma ba da kai ba. Saboda haka ba za ka ji irin waɗannan abubuwan ba cikin yardar Allah insha Allah ta'ala. To don haka ko da karatun Alƙur'ani ɗin ne, to lallai sai mutum ya kiyaye. Da cewa ya ce annal janabata ya tamna ahu min qira'atil qur'an al-mashhur. Malam da ya ce dai a bisa ne zance dai mafi rinjaye cewar janaba tana hana mutum karatu na Alƙur'ani. Da wani hadisi wanda yake amma da'ifi ne, yana cewa iqra ala kulli halin ma lam takun junuban. Ku karanta Alƙur'ani duk halin da kuke ciki matuƙar ba ku kasance a cikin janaba ba. Wallahu ta'ala a'lam. Eh, amma dai kamar yadda na faɗa, muna ibtida'iyya ne, wato a gaba ta farko. Don haka duk abin da za mu yi, to mu tafi da shi kamar yadda malam ɗin da yake bayani, ba tare da mun rikita kanmu ba. Allah ya sa mu dace. To sannan ya ce wala yajuzu liman la yaqdiru ala al-ma'il baridi an ya'tiya zawjatahu. Ga wani hukunci shi kuma sabo, cewa baya halatta liman la yaqdiru ala al-ma, ga wanda bai da iko akan al-ma'il barid, ruwa mai sanyi, kamar irin wannan lokacin kenan. Mutum ne janaba ta kama shi, ya yi mafarki ko ya samu kusanci da iyali, an samu saduwa. To saboda haka wannan ruwa mai sanyin idan ya zuba a jikinsa, la'alla ma ya zazzaɓi, la'alla ya ciwon kai, la'alla zai mura da sauransu. Ko da alwalar yanzu gashi nan wani fasa ya ɗumama ruwan nan. To sai ya zama wanda baya da iko akan ruwan sanyi, mala ya ce baya halatta an ya atiya zaujatahu, ya zakewa matarsa, hatta ya idda al'alata, har sai ya tanadi ala. Alan nan hita da za ka ɗumama ruwa, itace da za ka dafa ruwa, gawayi da za ka iya dafawa da shi, duka gas shi ma kun ga za shi ma ana dafa ruwa, kettle, duka wannan ma'ana kana dai da wani abin da ka tanada wanda zai ɗumama maka ruwa, ko kuma a'a ɗumama ruwan zuba shi a cikin flask yanda zai riƙe maka wannan ruwan zafin. To kaga kenan aiki da lura ko aiki da hankali ko aiki da shiri shi ake magana, ya zama na kayi tanadi. Saboda haka to wannan yake gwada kaga idan an samu janaba kenan so ake a kawar da ita.
Samu ta faru, to shikenan a fita daga wannan matsalar tata, to sai a huta. To don haka mutum ya tanadi kafin ya zakke ma iyali da shi yasa ya ce hatta ya al'alata, har sai ya tanadi ala, illa an yahtalima, sai dai idan wannan abin da bai shirya masa ba, ma'ana mafarki, to fala shay'a alaihi, wannan ba komai a kansa. Shari'a daɗi, fala shay'a alaihi, ba komai a kansa. Yanzu bai shirya ba, bai yi tsammani ba, watakila ma shi iyalin ma bai da su, a shago yake, saboda haka yanayi ya zo masa sai mafarki. Daga nan kuma abin da ya afku ya afku, sai janaba ta kama shi. To yanzu da wannan janaba ta kama shi, to kuma gashi ana mukumukun sanyi, hunturu, saboda haka ko a ce jawara ma ga ta nan ta taho, sai gaji ana wani irin ɗari mai kusan fasa ƙashi, zurr haka yake shiga. To yanzu ya mutum zai yi? To wannan dan bai tanadi ba, ce fala shay'a alaihi, mala ya ce babu komai a kansa wannan. Dama idan mutum idza khashiya ala nafsihi min masil ma'il barid, idan ya zamana mutum yana tsoro a kansa dangane da shafa ruwa mai sanyi, kar ya je ya taba ya ja masa ciwo, ko kuma dama yana da ciwon mai sikila ne, mai pneumonia ne da sauransu, to dama ya san zai masa illa wannan ruwan, to abin da shari'a ta ce sai ya taimama. Ya yi mafarki kuma ga shi janaba ta kama shi, ga can za a yi sallah, shi kuma bai da ruwan ɗumi, bai yi tanadi ba, don haka ya taimama. Kamar yadda fasalin da za mu zo mu shiga kenan a gaba insha Allah, dangane da abin da ya shafi ita taimama ɗin. To da haka idan ya zama na cewar mafarki yayi, to wannan babu komai a gare shi, bai da matsala. Ai halin naumi ne wannan, halin bacci ne, shi kuma bacci ba a lissafi da shi dama shi ma cikin shari'a. Eh, zai ce mai bacci har sai ya farka. Idan ya farka, to saboda haka daga nan shi kenan sai alƙalami ya hau kansa. Yaro sai ya girma, sai ya zama baligi. Mahaukaci shi ma ba cikin lissafin shari'a har sai ya yi hankali tukunna. Yanzu ya warke ya samu, to saboda haka ya zo a yi da shi. Alhamdulillah, wannan shari'a tamu muna ƙara godewa Allah da muka samu kanmu a ciki. Alkhairi ya same mu. Duk wanda ka ga bai samu aljannan nan ba, wallahi shi ya sakaci, shi yayi wasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhulul aljanna, duk al'ummata kaf gaba ɗaya ce za su shiga aljanna. Allah amma fa illa man aba, sai wanda yau kansa tutsu ya ce shi fa ba zai ba, baya so, ya janye kansa. Wannan abu ya ba sahabbai mamaki. Wa man ya aba ya rasulullah, waye zai ji romo irin wannan ya ji gara ba sa, amma kuma ya ce baya so? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mun biyayya aljanna ta same shi insha Allah zai samu. Amma man asani, wanda ya ayaga tsakanina da shi ya ce ba ni babu shi, ko kuma ga sunna ta ya ce bai yarda da ita ba, shari'ar na zo na nuna masa, ni na yi abin da zan yi, amma na faɗa masa shi kuma ya ayaga ya ƙi yarda, to faqad aba. Wannan ya nuna shi baya so, ya ƙi. La ikraha fi din, ko babu tilas ga addini. Idan mutum ya ce ba zai ba, ya ce baya so, shikenan sai a ƙyale shi. Allah sarki, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani ya ji Allah, wanda ya ga dama ya je ya kafirce. Amma fa inna a'tadna lizzalimina naran, azzalimai Allah ya ce ina nan ne musu tanadi na wuta. Dan haka duk wanda ya ba daidai ba, to fa zai ga ba daidai ba. Dan haka ne menene Allah da ya halice ka, nawa ka biya, nawa ka bayar? Da Allah ya ga dama da tuni yanzu an daɗe da yin layya da mutum ya fito cikin raguna gani ko cikin awakai. Malam, wannan kirsimetin da aka yi watakila tuni an riga an gama da mutum. To amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓe ka, ya saka ka cikin waɗanda yawa karamci, kuma aka saka ka cikin kyakkyawar al'umma, malam, mafi darajar al'umma ta ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutum ba zai gode Allah da wannan ba, mutum ba zai alfahari da wannan ba, mutum ba zai ji daɗi da wannan ba. In ba ku gode wa Allah ba, in ba ki gode wa Allah ba, in ba ki gyara tsakaninki da Allah ba, me kike nema, me kike so, me muka zo yi duniya? Wannan shine abin da ya kawo mu. Tare da cewa ba a hana mu sarara ba, kayi arziki, kayi dukiya, Allah ya ce ci daga cikin dukiyar nan, kar ka manta da rayuwarka ta duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Rayuwarka ta duniya, Allah ya ce kar ka manta da ita. Kai abin da za ka yi, amma kuma lalle ka dinga tuna ba ka kusan tafiya, ka kusa tattara naka yi naka, baka zo zama ba. Matafi ne ni, matafi ne kai. Ina da buƙatar guzuri, kana da buƙatar guzuri. Da haka kowa ya yi kansa tanadi. Allah ta'ala ya datar da mu, ya shirya da mu. Saboda yanayi na lokaci, a nan za mu kwana. Abinda na faɗa na daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Na kuskure, ina roƙon Ubangiji gafara da afuwa da rangwame. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ya zaɓe cikin kwanciyar hankali. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu adalci, masu tausayi. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.